Barka da zuwa Masoya 24. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke kawo muku labaran duniya kai tsaye. A yau muna ɗauke da labarin inda wani magidanci ya yi ma mamar matan shi ciki. Wannan matar tashi ta kasance tana da ciki, bayan ta haihu aka rasa wanda zai zo ya yi mata wankan jego. Bayan nan ne aka samu mamanta ta zo gidan ta tare domin taya ‘yarta aiki. Shi wannan magidancin ya kasance ko da yaushe yakan kawo ma wannan matan nashi fura don ta sha ta yi bacci. Bayan ya kawo mata wannan fura ne, idan ta sha sai ta yi bacci, sai washegari ta farka. Sai rana ɗaya ta ce gaskiya bari za ta ɓoye wannan fura, ta ce ta sha, alhalin ba ta sha ba. Bayan ya tambaye ta akan ya wannan furan yake, ta ce ai ta sha. Sai ta je ta kwanta da niyyan ta yi bacci, ta dai gwada ta ga menene ke faruwa. Bayan ta je ta kwanta a irin ta yi bacci kuma ba ta yi baccin ba, sai ta fito ta ga abin da ke faruwa. Ta fito za ta bayi, sai ta ji ana nishi a ɗakin. Bayan ta leƙa ɗakin, sai ta ga wannan magidanci, wato mijinta da mamanta. To shine wannan mata ta yanke shawarar ta nema ra'ayin mutane ta ji abin da za ta iya yi a kai. Don haka za ku iya ba mu shawara domin mu isar mata da wannan saƙo. Sannan muna roƙonku da ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.